Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
To assalamu alaikum maza da mata, na kuma magana Di Malam Aliyu ko kuce Di Malam Abbas. Yau ga ni ga guguwar Autan Mamman, na ga guguwa ta taso, ban sani ba da me ta zo, amma bari na ga tun kafin azumi mun je hutu mun dawo, mun je sallah mun dawo, amma guguwa Autan Mamman bai ce mun komai ba, kuma bai ba ku zakka a filin nan ba, kuma ya je zagaye gurare daban-daban, ban san me ya zo muku da shi ba.
Assalamu alaikum iyayen gidana, kudu da arewa da gurmada, ina gaida kowa ban ƙyale kowa ba. An yi sallah lafiya ya kowa da kowa, duk da dai sallah bai samu gaida iyayen gidan nawa kowa da kowa, amma afuwa a yi haƙuri, wallahi a yi haƙuri.
To masha Allahu, duk da dai baya iya ɗaga murya, ban sani ba ko akwai matsala tattare da shi ne ko ba matsala. Akwai wani mai gidanka Yusuf har ya ce ma haɗa ka da shi ku yi waya, kuma insha Allah mun gama za mu waya, ya ce a baka ₦2,000. Mai gidanka ne wannan, me za ka gaya masa?
To na gode, Allah ya saka da alheri mai gida. Wallahi na gode, Allah ya ƙara kasuwa da ko da dukkan abubuwan da kuke yi cikin harkar ku. Allah ya ƙara ba ku sa'a, kuma Allah ya ƙara ba ku sa'a. Mu muna son iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa. Ku ci gaba da muna addu'a game da wannan sana'ar tamu wadda muke yi, wadda Allah ya cikin ta zamu Allah ya cikin ta zamu nemi abinci, kuma cikin ta zamu samu mu ci mu sha, har mu ba mu wasu ƴan uwan namu. Da Allah a ci gaba da muna addu'o'i.
To masha Allahu, guguwa Autan Mamman, ka fara yin magana wanda ya kamata a yi magana a kai. Ka ce wannan sana'a taku da kuke ci ku sha ku yi har ma ku taimaka ma ƴan uwa da abokan arziki. Wato a cikin wannan sana'a taku idan har ka samu kuɗi, gida suna samu ne ko ƴan uwa da sauran wasu mutane, ko kuwa a'a iya biyan buƙatun kanka ne kawai kake da su?
Tsakani ga Allah, ni idan na samu kuɗi, ni ma ina ci, kuma sannan gidanmu ana ci. Da yardar Allah, mahaifiyata tana ci. Don ko ajan da aka wannan mahaifiyata ta ji daɗi. Don wasu ƴan da na ji wasu da na yi da su, kuma wasu kai waya da mahaifiyata ta ji daɗi, su ma sun ji daɗi da suka waya da mahaifiyata. Amma abin da dai zan ƙara cewa sai Allah ya ƙara ba mu sa'a, kuma Allah ya ƙara ba mu sa'a samu a cikin sana'ar nan tamu.
Masha Allah. To guguwan Autan Mamman, a yanda kake misali ƙarami haka, akwai sauran yara da yawa wanda gidansu kaman ba a san suna dambe ba, kuma ba a san ma sun fito ba, wasu kuma kaman sun gagara ne. To kai ya al'amarin naka yake a ɓangaren gida kenan?
Ni ai wasu iyayen gidan nawa sun sani, na faɗa musu a baya kamar yadda na faɗa a baya. Ni da farko kowa dama ɗan dambe, akwai wanda da farko gidansa an so, wani ko ba a so ba. Ni dai gaskiya da farko da na fara fitowa, mahaifiyata ce ta fara sani ina ɗan fitowa, har dai abun ya kai ya kawo, tunda ni gadon dambe na yi, ba wai gaskiya haya na yi ba ko shige na yi. Tsakani ga Allah gado na yi, dan kawuna ne ke yi, shi ya sa ni ma nake yi.
Ok, kawunka ne yake dambe, kai ka yi gadon dambe kenan. Shi yasa kai ma tunda ka ga cewan kawunka ya taɓa yin dambe, to kai ma bari ka yi gadon dambe. Duk da dai ka taɓa faɗin sunansa a baya, to 'yan kallo akwai wanda ban sani ba, za ka iya maimaita musu wane ne shi kuma da irin gudunmawan da ka samu. Yanzu yana raye ne?
A'a.
Ok, to wane irin gudunmawa ka samu a gida da kuma sunansa ta ɓangaren dambe a gida?
Gaskiya da na koma gida ni dai ta ɓangaren yanda na samu, ni da na koma gida da mahaifiyata tana cewa ita gaskiya da na haƙura kaza kaza. Sai mahaifin mahaifiyata ya ce mata a'a ba haka ba, ko shi ya yi ya bari lokaci ne ya yi ya bari, don haka ni ma ta bari zan yi in bari in Allah ya yarda. Kuma kamar yadda ya ce in Allah ya yarda ni ba sai na kai kalan dogon ɗan dambe ko wanne. In Allah ya yarda ina cikin tashen nawa zan bar damben in haƙura in koma in kama sana'a.
Yanzu kana nufin cewa baka buƙatan sai ka kai kamar irin su Horo ko su Shagon Mada ko kuma irin su wane ne?
A'a, ko rabin rabin haka bazan kai ba in Allah ya yarda. Kamar a ce kalan su Ramadan tun yana tashen shi, kamar kuma kalan mai gidana shi ma tun kalan yana tashen shi, asalin tashen shi, kamar haka zan bari.
Ba, saboda na ga yanzu in dai aka ce yanzu a wannan zamani, da ne tsofaffin 'yan dambe suke har su tsufa suna yi, amma gaskiya yanzu kamata yayi ace mutum in dai kana ganin kana.
Ko ka fi shi ko ka kai Mamman ma ƙarshe kenan, kakanka kenan. To kuma yanzu me ya baka jin daɗin ko ai me ya baka mamaki ko kuma shawaran cewan ba ka son ma sai ka kai ga su manya-manyan 'yan dambe kake so ka bar dambe?
Abin da ya sa yanzu gaskiya ba wai na canza shawara ba zan. Ai tun daga yanzu za a fara musu. Daga yanzu za a fara musu har zuwa lokacin da Allah zai sa in daina. Tun daga yanzu ne za a fara sheƙe su.
Ok, tun yanzu ne za ka fara shiƙan har zuwa lokacin da dai in ka ga ka ɗan samu wani abu, ko kuwa a'a akwai daman kai ƙa'idan yanda kake so ka kai a dambe kafin ka bar dambe?
To gaskiya ni ba wai akwai ƙa'ida ba lokacin da zan, a'a. Idan yanzu kamar yanzu a ce misali kamar kaga Woro ko yayi lokaci, yayi lokaci sosai tun yana yaron shi ya fara shi ma.
Na'am.
To kaga ai ni bazan bari tun ina yaro na, yanzu ni ma ina yaro na fara kamar yadda shi ma ya fara.
Na'am.
Amma da yake lokacin su lokacin tsofaffin 'yan dambe ne.
Na'am.
Mu ko yanzu kaga ai yanzu mu ana cewa 'yan zamani. Ka gani ni ko bazan bari kai kalar su ba.
Eh, gaskiya.
Kawai duk abin da Allah ya sa na samu, in dai na samu a damben sai in haƙura.
Na'am. Gaskiya ne. To yanzu da kai wannan magana sai na ji kaman kana da wani abu da kake nema a ɓangaren dambe, misali kamar in na samu kaza ko kuma kamar in na yi kaza. A'a, kaman na ji kaman maganan abin da kake so ka faɗi kenan. 'Yan kallo za su so su sani maybe a ciki akwai wanda zai iya maka wannan abun da kake da buƙata, ƙila ma ka bar damben da wuri.
Ai gaskiya ba lallai ace abun da nake nema ba a dambe in samu zan haƙura, ba lallai ace yanzu in same shi ba, sai dai zuwa gaba in Allah ya sa.
Kana nufin ba lallai ne wani ya iya ɗaukan nauyin cewan bari ya maka wannan abun ba?
A'a, akwai waɗanda za su iya mana, amma kuma ganin nake ai kamar mutane za su ga kamar wani abun ne.
Eh to me kamata ka faɗa wa 'yan kallo cewan buƙatan da kake da shi a rayuwanka wanda in Allah ya nufa, ƙila kana da iyayen gida, na san kana da iyayen gida manya, wani zai iya ɗauka ya ce bari in maka saboda menene, ya ceci rayuwanka ko kuma ya ceci yarintarka zuwa girmanka.
To ni inda ace so samu ne, abun da yanzu inda zan samu wani jari mai ƙarfi wanda zan taimaki kaina, in taimaki iyayena da ma wasu 'yan uwan nawa.
Eh.
Da ai damben ma zan daina kuma in dinga makaranta na in koma. Ai damben ma zan haƙura.
Ok, yanzu kana nufin idan misali ka samu jarin sana'a wanda za ka riƙe, ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka, ka riƙe iyayenka, ka riƙe kanka, sannan ka ci gaba da makaranta, kana nufin za ka iya barin ma dambe kenan?
In Allah ya yarda, saboda ka san kwanaki ai nan an yi maganan zan iya komawa makaranta, na ce me zai hana za a sa ni, aka ce to sarki mai ake wai wannan shugaban mai unguwa ya ce wai zai sa ni makarantar da nake so in faɗa. Kuma na ga a lokacin aka mun dai ajo na tafi gida daga nan ba a ƙara yin magana ba. Inda ace kamar yanzu ace inda bayan sallar nan ta zuwa in tada maganan ce yanzu misali a sa ni makarantar, ai ina so kuma in samu jari na mai ƙarfi wanda zan riƙe kaina, in riƙe iyayena. Ai da damben ma haƙura zan yi daga duk da gada ne. Saboda me ya kawo mu samun kuɗin? Kuɗi muka zo samu fa. Mu neman kuɗi muka zo kamar yadda kowa ya zo neman kuɗi mu ma haka. Ba wai kawai mun zo yawon duniya ba ne ko kuwa a'a, iyayenmu ba haka suke so ba. Sun san da neman kuɗi muka zo shi yasa suka bar mu makaranta.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, iyayen gidanmu kun ji wannan yaro ya yi magana ta hankali ta natsuwa. Idan masu cewa ya kamata a ce yana makaranta, ya kamata a ce yana kaza, to ga matsalansa ga buƙatansa. Idan har za ka iya biya cewan za ka iya masa ko kuma za ka iya masa wani taimako a haka ko da ba duka ba, to kana iya kiran namban mu. In ka kira namban mu za ka same shi. Namban YouTube ɗina D Malam Abbas ko D Malam Aliyu duk ɗaya ne, za ka iya samu. In ka ce kana da ra'ayi to za ka iya taimakawa, amma wai ka ce wane ya bar sana'ansa ya bar to zai yi mene? To amma in za ka yi masa to ba matsala, yana shirye da yin haka. D Malam yana tare da ku, guguwa Autan Mamman Masheƙi 2 yana tare da ku.
Masheƙi yana tare da shi kam.
Kar ku manta da yauwa akwai maganin olsa muna nan muna saida. Kuna ganin tallansa a farko, kuna ganin tallansa a ƙarshe.
Muna da magunguna.
Masha Allah, muna kowa fatan alkhairi, sai mun ji ku. Me ra'ayinku akan wannan bawan Allah Da ya faɗi wannan magana, ya yi magana ta hankali ko kuwa a'a ya yi magana mara natsuwa? Na gode, ina muku fatan alkhairi.
Mashaƙi naku ne.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000. Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000. Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma ya mana goma ka, amma kuma ka yi maganin Allah, amma kuma ka yi maganin ulsa, ka yi maganin ulsa ta tauyi ba da 10,000 gaskiya ba